Mun zo ne gaba ɗaya a matsayin ni na kaɗai na zo, amma ƙungiyar mu ce gaba ɗaya da wakilcin kowa da kowa muka zo mu taya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samun murna ta gwarzon gwamna da ya samu a 2024 ɗin nan. Duk da irin ƙalubalen da mai girma gwamna ya fuskanta, aka ce yau aka ce shi ne a Najeriya ya zama best gwamna na Arewa. To kaga ya kamata a jinjina kuma a yaba da abin da ya faru. Shi ne ƙungiyar mu ta ga bai kamata ta zauna ba, ya kamata ta miƙa godiya da yabo da mai girma gwamna bisa wannan lamba da ya samu ta gwarzon gwamna na 2024.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da Injiniya Haruna Hassan Jaba.
To, da me kake tafe?
Eh, na zo ne gidan rediyon nan domin a matsayin ƙungiyar mu ta Five Star. Mun zo ne gaba ɗaya a matsayin ni na kaɗai na zo, amma ƙungiyar mu ce gaba ɗaya da wakilcin kowa da kowa muka zo mu taya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samun murna ta gwarzon gwamna da ya samu a 2024 ɗin nan. Duk da irin ƙalubalen da mai girma gwamna ya fuskanta, aka ce yau aka ce shi ne a Najeriya ya zama best gwamna na Arewa. To kaga ya kamata a jinjina kuma a yaba da abin da ya faru. Shi ne ƙungiyar mu ta ga bai kamata ta zauna ba, ya kamata ta miƙa godiya da yabo da mai girma gwamna bisa wannan lamba da ya samu ta gwarzon gwamna na 2024.
Wai wasu suna ganin kamar yanzu tafiyar ta fara, duka shekara guda, ku bari ku ga ƙarshen gwamnatin, watakila sai a ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuwa?
Eh, gaskiya yanzu tafiyar ta fara, kuma kaga dai irin abubuwan da ya faru da shi gwamnan namu, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, na ƙalubale kala-kala da ya fuskanta a wannan shekara da take da ya samu wannan best gwamna ɗin. To kaga dole ne yanzu an ce an bashi wani lambar yabo a matsayin best gwamna, kaga ya kamata a jinjina masa, kuma muna fatan insha Allah shekarun da su zo na gaba su fi wayanda muka samu yanzu.
Amma duk da wannan yabo da kuma kike wato kuke taya shi murna, wasu suna ganin cewar har yanzu ita wannan gwamnati ba babu wani abun a zo a gani wanda aka yi wa al'ummar jihar Kano.
Ai kuwa al'ummar jihar Kano su za su faɗi cewa tabbas sun ga abin a zo a gani a wannan gwamnati, duba da irin abubuwa na alkhairi da mai girma gwamna yake yi. Kaga yanzu ko a satin nan da ya gabata, mai girma gwamna ya ƙaddamar da biyan kuɗin 'yan fansho, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci ga talakan jihar Kano da wayanda abun ya shafa. Duk da ni bana cikin irin wannan kuma, amma dai na san daɗin wannan kuɗaɗen an biya su, saboda na taso gidanmu ana biyan wannan kuɗi na fansho, na amfana da shi, na san irin farin cikin da muke ji idan an biya wannan kuɗaɗen. To kaga dole ne ka yaba mai girma gwamna akan wannan abun da ya yi, saboda ga ayyuka nan kala-kala irin su fitilu da ake sawa akan titi. Kaga wannan abu ne wanda dole za ka yaba mai girma gwamna a kansa. Ba na manta jiya ina tafiya akan mashin ɗina, na biyo titin Airport Road, an sa mana wannan sola ɗin. Na tsaya zan sai bread a hanya kawai, na da daddare ne wajen ƙarfe 10, na kashe mashin ɗina kawai sai na ga na manta, to ban kunna fitila ba ma, saboda hasken da yake kan titi ni na ma manta gaba. Ina tafiya wasu police suka tare ni, a kai ina fitilanka? So hasken da yake titi ban ma gane fitilan mashin ɗina a kashe yake ba. Haka na kunna musu sai gani suka ce cigaba da tafiya. To kaga wancan lokaci ko da shekarun baya ba za ka irin wannan abu ba, ga ramuka sun lallata titi, ga kuma ba haske, kana faɗa rami. Amma yanzu ka samu sukuni da ma za ka kashe fitila baka san ka kashe ba. Muna yaba mai girma gwamna akan wannan abun alkhairi da ya mana. Ga suna ayyuka kala kala na alkhairi wanda in nace zan tsaya ina faɗan su sai mu ɗau lokaci mai tsayi ban gama akan su ba. Saboda haka mai girma gwamna ya cancanci yabo a wannan shekara gaskiya.
To amma duk da waɗannan abubuwa da kake zayyanowa na abin a yaba wa wannan gwamnati, wasu suna ganin har yanzu bata kamo bakin zaren kawo ci gaba a jihar Kano ba.
To gaskiya bakin zare ta kamo bakin zaren ci gaban jihar Kano, saboda in ka biyo yanzu haka ko daga nan kai shaida ne kuna hanyar shari'ar nan ka ga gada nan ana yi ta Ɗan Agundi, ga ta Tal'udu, ga ayyuka nan kala kala. Kaga ko ai za a ce ba za a ce ba a kamo hanyar ci gaba a jihar Kano ba. Duk wani ɗan jihar Kano dai kan yana madalla da gwamnatin Abba Gida Gida.
To tunda kana maganar ci gaba, kai yanzu a yankin ku akwai irin ci gaban wannan gwamnati?
Tabbas a yankin mu akwai ayyukan ci gaba, saboda na gaya maka duk abin da ya shafi titin Airport Road, abin da ya shafi al'ummar Jaba ne. Kaga wannan fitilu da aka sa, al'ummar yankin mu suna amfana da shi. Kaga kuma ayyukan dai gwamnati yanzu aka fara, muna sa ran akwai ayyuka da dama da za a yi mana a yankin mu, amma dai a yanzu dai ba wani Abu da zaka ce ya taho directly ya abu nan ɗinmu, sai dai irin dai tallafi haka da gwamnati take bayarwa, wannan duk al'umma suna amfana a yankinmu. Kuma muna fatan akwai ayyuka da mai girma gwamna zai a wannan yankin namu.
Ka ce kuna sa ran akwai ayyuka da ake wato gwamna zai zo ya muku, kamar wane irin aiki ku yanzu kuke sa?
Eh to, kaga yanzu ma dai a wannan gaban ma ka kawo ni daidai inda nake so ne magana a kai. Ina kira da hukuma ta Karma take kula da lalacewar titika. Idan ka taho daga kan Airport Road ka yanko titin da ya taho Aviation ya taho har Jaba, so wannan titi gaskiya ya lalace, ya faffashe. Muna roƙon hukuma da su duba mana wannan hanyar tamu a zuwa ɗan yi mana wannan fati-fatin kamar yadda aka yi a shauran titunan jihar Kano. So muna roƙo a fara mana wannan ayyukan yanzu mu samu abin nan. Sannan kuma akwai makaranta da ta aka yi ruwa, gini ya tayi, kwanuka duk suka fita. So muna kira da mai girma gwamna da ɗan majalisar mu na jiha, Honorable Tukur Muhammad Fage, da Barista MB Shehu Fage, da ciyaman ɗinmu Malam Abu Ibrahim Fage, shi ma a samu a duba a gani duk abin da ya kamata a yi wa wannan makaranta a yi, saboda 'ya'yan talakawa da suke karatu a nan gurin.
Wasu suna ganin cewar irin waɗannan kuɗaɗe da ake so a kashe su a gadoji da za a yi, wai da irin waɗannan buƙatu ko kuma abubuwan da kake zayyanowa da nan guraren aka je aka kashe wannan kuɗin, wataƙila da talaka zai fi jin daɗi kuma zai fi ganin cewar an kawo masa ci gaban da ya shafe shi kai tsaye.
Gaskiya ne, wayannan ayyuka da ake yi, manya-manyan ayyuka, za ka ga cewa su ma sun taɓa talaka directly, saboda talakan nan dai shi yake mu'amala da manyan titukan nan, yake shiga yake fita neman abincinsa yake zuwa. In ka ga irin gosulan da ake samu a duk guraren da kaga za a yi wannan manyan ayyukan, kuma insha Allahu ƙananan ayyukan ma muna fata Allah yadda shekarun da za mu shiga mai girma gwamna ya tafa mana su.
Ko dai gwamnatin ku ce wataƙila baka kallo irin aibin da ake kallo a irin waɗannan gani wato
Ai wannan aibu Ai wannan ka ce ana ganin aibu, gaskiya mu ba za mu ce mun gani ba, saboda al'ummar jihar Kano muna zama cikin su, tunda a ciki muke, muna jin irin yabo da godiya da ake da wannan gwamnati.
sun yawa a jihar Kano.
Ba wani wanda zaka ji dai yana irin wai adawan nan ta zafi, sai dai ya ce ai mai girma gwamna da yayi kaza, da yayi kaza, amma ba za ka ji an ce wai ai gaba ɗaya totally akwai abubuwa da yake ba daidai ake yi ba. Gaskiya mun ba ma ganin wannan abun gaskiya.
Wani saƙo kake da shi a
To, saƙona ga al'ummar jihar Kano shine a ci gaba da biya wa mai girma gwamna gudunmawa da ta kamata na ya nuna yabawa da ayyukan da yake yi. To kaga yana ƙara ƙarfin gwiwa, saboda kaga mai girma gwamna mutum ne wanda zaka ga ba zama cikin dare, ya tashi ya je ziyara nan, ya je ziyara nan, yana ganin ya ake tafi da ayyuka. Sannan kuma dai a kira na dai ina roƙo wannan makaranta tamu ta Natsu Special Primary, game yadda ta samu matsala ta ruwa da aka yi, kwanuka suka tashi, muna roƙon duk wanda abun ya shafa da kan ɗan majalisar mu na tarayya da na jiha da ciyaman ɗinmu akan a duba mana wannan makaranta a samu a gyara ta, saboda ƙannenmu da yayanninmu da suke karatu a gurin nan su ji daɗin karatu yadda ya kamata.